Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. China ta zargi Amurka da ƙara firgita mutane kan cutar coronavirus ta hanyar hana mutanen da suka ziyarci China ɗin shiga Amurka. An yi jana'izar mutane 20 ɗin da aka tattake har suka mutu a turmutsutsun da aka yi wajen wani gangamin wa'azi a ƙasar Tanzania. China ta nemi da a kai mata ɗaukin tufafin kariya domin hana bazuwar annobar coronavirus. Mutane 361 ne dai aka san sun mutu kawo yanzu, kuma cutar ta kama mutane 17,000 a ƙasar. Beijing dai ta zargi Washington da ƙara firgita mutane game da cutar ta hanyar yin saurin yin shelar ta ɓaci kanta da kuma hana 'yan ƙasar wajen da suka ziyarci China ɗin shiga Amurka. Ga dai rahoton Ahmad Abba Abdullahi.
An tambayi wannan mutumin da ke kuka a asibiti kowa ya rasu, sai ya ce mahaifina ne. A wajen asibitin an ƙidaya jakunkunan gawa takwas. Nan kuma wani mara lafiyan ne ke ɗaukar bidiyo a asibiti. Waɗannan hotunan da ba a tabbatar ba na nuna yadda birnin na Wuhan da tsarin lafiya ke cikin tsaka mai wuya. In ji Ni Shu da ke ziyartar Wuhan daga Amurka, 'yan uwanta marasa lafiya ba sa ma iya zuwa asibiti.
Ma'aikatan asibiti sun gaya musu cewa ba za su iya yin gwajin ba. Ina tsammanin saboda lamarin ya fi ƙarfinsu.
Kenan a ganinki, bayan abubuwan da kika shaida, lalle akwai yiwuwar cewa yawan mutanen da suka kamu ya zarta alƙalman hukuma nesa ba kusa ba?
Ina jin haka ne saboda akwai mutane da yawa da ko dai ba sa son zuwa asibiti ko kuma suna son a gwada su amma ba su samu hakan ba.
Da alama a wannan hoton ana ɗauke gawa daga wani gida, ba wai daga asibiti ba. Yayin da China ke ƙoƙarin nuna wa duniya cewa tana shawo kan lamarin, ta gina wannan asibitin a cikin kwana 10 kacal. Tun farko kamata ya yi a ce an ɗauki ƙwararan matakai. Wannan likitan na ɗaya daga cikin likitocin da tun farko suka gano sabuwar ƙwayar cutar. To amma hukumomi sun haramta rubuce-rubucen da yake a intanet, kuma 'yan sanda sun sa ya amince a rubuce cewa yana baza jita-jitar ƙarya tare da wasu mutanen bakwai. A cikin wata ɗaya kawai, tattalin arzikin China mai ƙarfi sosai ya tsaya cik. Lamarin ya kuma shafi ƙasashe. A wannan asibitin ne a Philippines aka samu mutumin farko da ya rasu sakamakon coronavirus ɗin a wajen ƙasar ta China.
To domin jin halin da ake ciki a can birnin Wuhan na ƙasar ta China inda ƙwayar cutar ta fara bulla, mun tuntuɓi Abdulsalam Suleiman, wani ɗalibi ɗan Najeriya da ke karatu a can, wanda kuma ya kwashe kwanaki 10 baya fita waje don gudun kamuwa da ƙwayar cutar. Ga dai abin da ya shaida mana.
To har yanzu dai babu daga makarantar namu ko daga makarantun da muke, babu inda suka ce ga ranar da za a buɗe a soma harkoki. Duk da ma dai in kana so ka fita ka je ko wani waje, to ba wanda zai hana ka. Amma yawanci dai muna ɗaki saboda wasu supermarket kamar a cikin makarantu haka, kasuwan da cikin makarantu, sannan manya-manyan kasuwa ma na waje su ma a buɗe suke. To mukan iya zuwa mu je mu sai wani abin da muke buƙata mu dawo ɗaki. Amma dai harkoki kamar irin su makaranta da kuma abubuwan sufuri duka ba abin da yake komai, an daƙile shi. Sannan kuma tun wancan satin da ya gabata muke magana da shi ofishin jakadancin Najeriya akan gashi nan 'yan Najeriya da suke nan, yawancinmu ana so a tafi, muna so mu ma a kwashe mu. Da ke yawancin wanda ake kwashewan za a ga wani ma maƙocinka ne ko abokinka ne. To kuma ga yanda namban abubuwan yake karuwa, to akwai wannan tsoron da fargaba a cikin mu 'yan Najeriya da muke nan. Muka gabatar da abin da muke so ga su hukuman jakadancin Najeriya. To dai yanzu haka dai halin da ake ciki sun ce suna considering, ko kuma me zan ce zan da Hausa, na wannan abin da muka gabatar musu.
To za ku iya samun wasu bayanan kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan jam'iyyar Democrat ta Amurka sun fara zaɓen fitar da gwanin ɗan takarar shugaban ƙasar da zai kara da Donald Trump a zaɓen da za a yi a ƙarshen bana. An fara zaɓen ne daga jihar Iowa. 'Yan takara 11 ne ke neman tikitin tsayawa takarar shugabancin ƙasar. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na nuna cewa Bernie Sanders ne ke kan gaba da 'yar tazara kaɗan gaban Joe Biden. Iran ta daina musayar, wato ta ce ta daina musayar bayanai da Ukraine game da jirgin saman ta da makamai masu linzamin Iran ɗin suka harbo makonni hudun da suka wuce. Hakan dai martani ne ga matakin da Ukraine ɗin ta ɗauka na barin kafafen watsa labarai su kai ga wasu bayanan da aka bata daga Tehran. Shugaban Ukraine dai ya ce bayanan sun nuna cewa jami'an ƙasar suna sane da abin da ya faru tun farko. Rwanda da Uganda sun amince su yi musayar fursunoni bayan tattaunawar da shugabannin ƙasashen biyu suka yi a Angola. Yoweri Museveni da Paul Kagame sun kuma amince su yi wani abu kan zargin da suke yi wa junansu na taimakawa 'yan tawayen juna. Dangantaka tsakaninsu ta yi tsami ƙwarai har ta kai Rwanda ta rufe iyakarta a bara. A Tanzania, an yi jana'izar mutane 20 ɗin da aka tattake har suka mutu a wajen wani gangamin wa'azi a arewacin ƙasar. Lamarin dai ya faru ne a garin Moshi lokacin da fasto ya buƙace su da su je su ƙetare wani mai da ya kira mai albarka wanda ya zuba a ƙasa. Kimanin mutane 10,000 ne ke wajen da aka yi taron wa'azin lokacin da turmutsutsun ya faru. Ga dai Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Taro ne na addu'a da ya rikide ya koma tashin hankali da ruɗu. Mutane 20 da suka hada da ƙananan yara ne suka hallaka, yayin da suke ta rububin shafo man da mai wa'azi Boniface Mwamposa ya zubda a ƙasa, wanda ya ce mai ne mai tsarki. Wasu mutanen da yawa kuma sun jikata. Yau mutane sun soma zuwa asibitin Mawenzi don shaida gawawwakin 'yan uwansu kamun a yi binciken kimiyya. Iyayen da suka yi rashin 'ya'yansu sun bayyana baƙin cikinsu.
Aliyefariki kwenye tukio hili ni mwanangu.
Ɗana ya rasu a turmutsutsin, sunansa Meshak Kombe, ya je wajen taron addu'ar ne tare da kakansa. Bayan na samu labari, sai na je na shaidawa mai ɗakina, sannan muka shirya muka zo nan.
Galibin mamatan sun hito ne daga yankuna uku, wato Kilimanjaro da Manyara da kuma Arusha. Hukumomi a Kilimanjaro sun shirya addu'o'i na musamman domin waɗanda suka hallakar. Wannan jami'a ta ce ya kamata wannan ya zama mana darasi. Dole mu ɗauki matakai masu inganci a duk abin da muke yi. Ya kamata mu riƙa bin doka da oda a kullum. Ya kamata tarurrukan addini su ƙarfafa imaninmu ta hanyar tausaya wa juna. Shugaba Magufuli ya bayyana ɓacin ransa game da mace-macen, kuma shugaban rundunar 'yan sandan ƙasar ya ce ana gudanar da bincike kan lamarin.
To a fagen wasanni, ɗan Najeriya Odion Ighalo ya iso nan Ingila don fara bugawa Man United wasa. Ighalo dai ya zo United ɗin ne aro daga Shanghai Shenhua ta ƙasar China a ranar da ake rufe ƙofar sayen 'yan wasa. Amma dai ba bako ne ba a gasar Firimiya ta nan Ingila, kasancewar ya ci ƙwallaye wato 39 cikin wasanni 99 da ya buga Watford a baya. A Spain, Barcelona ta rage tazarar da ke tsakaninta da Real Madrid mai jagorancin teburin La Liga da maki 3 bayan da ta doke Levante da ci 2-1. Ansu Fati ɗan shekaru 17 ne ya zura ƙwallayen duka biyu da taimakon Lionel Messi, inda ya zamo ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya ci ƙwallaye biyu a wasa guda a La Liga. To za ku samu dukkan waɗannan labaran ne da kuma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara kan dukkan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka ma za ku iya tafka muhawara a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu ni Haruna Tangaza ke cewa sai an ku daga nan London.